Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin safin za ku ji cewa shugaban Ecuador
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta kaɗu da yadda hare-haren dakarun RSF suka halaka gwamman farar hula a yammacin Sudan. Rahotanni daga jihar Katsina a Najeriya na cewa sojoji sun halaka 'yan bindiga da dama, ciki har da wani mataimakin kwamandan ƙungiyar ISWAP.
Fadar shugaban Najeriya ta mayar da martani game da umarnin kotu kan hukumomin tsaron Amurka su fitar da bayanan sirri da ake riƙe da su a ƙasar na zargin
Masana na ci gaba da tsokaci game da zagayen farko na tattaunawar Amurka da Iran game da shirin makaman nukiliya.
Ana ganin kamar mataki ne watakil wanda zai ba da mafita, saboda da duka ɓangarorin guda biyu suna kan wata turjiya wacce take nuna abin ba zai yiwu ba.
A jamhuriyar Nijar, manoman da aikin shimfiɗa bututun mai ya shafa ne ke ƙara
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba.
Abin doka ta ce ta wani aiki.
Makamai masu linzami da Isra'ila ta harba sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman da ɗakin yi wa marasa lafiya tiyata na asibiti ɗaya tilo da ke aiki a birnin Gaza. Bidiyon da masu fafutuka suka naɗa ya nuna wata na ci hayaki kuma ya turnike sama. Wani ɗan jarida a birnin ya ce dakarun IDF sun kira wani likita ta waya inda suka ba su umarnin ficewa daga harabar asibitin cikin minti 20. Bidiyon ya nuna marasa lafiya da waɗanda suka ji rauni yayin da suke ficewa daga asibitin. An ga gwamman Falasɗinawa suna tserewa daga wurin da suke samun mafaka. Hamas ta kira harin a matsayin mummunan laifi, sai dai Isra'ila bata ce uffan ba a kai.
Zaɓe sun yi na'am da tsauraran matakansa na murƙushe kasuwa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an ankarar da ita a baya-bayan nan game da kisan sama da farar hula 100 har da ma'aikatan agaji tara a jihar Darfur da ke Sudan sakamakon hare-haren da dakarun RSF da ke yaƙi da gwamnati suka kai. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce kisan da aka yi a El Fasher da sansanoni biyu na alamta ta'azzarar munanan hare-hare kan mutanen da suka ɗaiɗaita da kuma jami'an agaji.
The RSF has denied that it committed atrocities in
Wakilin BBC ya ce RSF ta musanta aikata miyagun ayyuka a sansanin Zamzam. Ƙungiyar agaji ta Charity Relief ta tabbatar da mutuwar ma'aikatan ta tara. Wani fitaccen ɗan tsere a Sudan, Abubakar Kaki, yana daga cikin mutanen da aka kashe a farmakin da RSF ta kai gidansa da ke El Fasher.
Kamfanonin sayar da wayoyin Apple, Foxconn da Kwanta sun samu.
Amurka ta yi wa China rangwame na farko a yaƙin kasuwanci da ke ta'azzara a tsakanin ƙasashen ta hanyar tsame wasu kayayyakin latironi daga harajin da shugaba Trump ya kira na ramuwar gayya. Sanarwar da hukumar kwastam da kare iyakokin Amurka ta yi na nuna cewa kayayyakin da matakin ya shafa sun hada da wayoyin hannu da kwamfutoci da wasu kayan waya da ake shigar da su Amurka daga China an same su daga harajin fiye da kashi 100. Kamfanonin fasaha kamar Apple da Samsung na kera galibin kayayyakin su ne a China, kuma an yi fargabar cewa harajin na iya janyo karuwar farashi ga Amurkawa masu amfani da kayayyakin.
What we are seeing is a policy that is aimed at onshoring.
Wakiliyar BBC ta ce abin da muke gani shine tsarin tabbatar da cewa an kera kayayyakin da Amurkawa ke siya a Amurka. To labaran na zuwa ne daga nan BBC.
Da kuma ya gargaɗi kan
Ana ci gaba da kirgen ƙuri'u a zaɓen shugaban Gabon da aka gudanar
tsakanin China da Amurka.
Tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki shekara 2 da suka gabata bayan da suka hamɓarar da iyalin Bongo da suka shafe fiye da rabin karni suna mulki. Bayanai na cewa mutane sun fita zaɓen sosai, kusan kashi 87 cikin 100. Janar ɗin da ya jagoranci juyin mulki ne mutumin da ake tunanin zai lashe zaɓen. Abokin karawarsa kuma shine tsohon firaministan ƙasar da aka tilastawa yin murabus.
Bayan da makamai masu linzami na Rasha da ke gudu.
Wani sabon bincike ya gano cewa fiye da yara miliyan 3 a faɗin duniya sun mutu a shekarar 2022 sakamakon bijirewar da ƙwayoyin cuta ke yi wa magunguna, galibi a Afirka da kudu maso gabashin Asiya. Bijirewa tasirin magunguna da ƙwayoyin cuta ke yi a yanzu ɗaya ne daga cikin manyan barazana a ɓangaren kiwon lafiya a duniya. Kuma hakan na faruwa ne idan babu ƙwayar magani da ke tasiri kan ƙwayoyin cuta.
The report's authors also point to the danger posed by the increase.
A cewar wakilin BBC, masu binciken sun kuma bayyana irin illolin da ke tattare da yawan shan magungunan kashe ƙwayoyin cuta da ya kamata a ce ana amfani da su a matsayin zaɓi na ƙarshe. A faɗar masu binciken, idan ƙwayoyin cuta suka daina jin magani, za a samu ƙarancin hanyoyin magance ƙwayoyin cutar da suka bijirewa tasirin magunguna. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Harris tana
Yanzu kuma sai rahotanni. Makamai masu linzami da Isra'ila ta harba sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman da ɗakin yi wa marasa lafiya tiyata na asibiti tilo da ke aiki a birnin Gaza. Bidiyon da masu fafutuka suka ɗauka ya nuna wuta na ci, hayaki kuma ya riƙe sama. Kakarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A cewar wani ɗan jarida da ke aiki a asibitin, ya ce wani sojan Isra'ila ya kira wani likita da ke aiki a sashen bayar da agajin gaggawa, yana umartarsa da ya gaggauta ficewa daga asibitin tare da marasa lafiya da waɗanda suka rasa matsugunansu su koma wani waje mara haɗari. Haka kuma ya ce sojan ya shaida wa likitan cewar mintuna 20 suke da shi wajen yin hakan. Wani bidiyo da masu fafutuka suka ɗauka ya dai nuna yadda ake fitar da marasa lafiya da waɗanda suka samu raunuka daga asibitin ba tare da sun san me ke faruwa ba. An kuma ga wasu Falasɗinawa, ciki har da mata da yara, na tserewa daga wani sashe na asibitin cikin sauri. Asibitin Al'ahali dai ya kasance ƙaramar cibiyar lafiya gabanin a fara yaƙi a Gaza, amma yanzu ya kasance asibiti ɗaya tilo da yanzu yake aiki a birnin na Gaza, bayan da aka lalata cibiyar lafiya ta Al-Shifa da wasu asibitoci da ke arewacin Gaza. Wata sanarwa da ofishin yada labarai na Hamas ya fitar ya bayyana harin a matsayin mummunan laifi, yana mai cewa abin da Isra'ilan ke aikatawa, kai hari asibitin Al'ahali da ya zama gida da ɗaruruwan marasa lafiya da ma'aikatan lafiya, babban laifi ne kuma abin Allah wadai ne.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To, an kammala tattaunawar da aka fara a jiya Asabar kan batun nukiliyar Iran tsakanin ƙasar ta Iran da Amurka a ƙasar Oman. Ƙasashen biyu sun bayyana cewa akwai alamar haske bayan tattaunawar wadda aka yi domin samar da yarjejeniya kan dakatar da shirin Iran na samar da nukiliya. Kan haka ne na tuntuɓi Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya da ke zaune a birnin Dubai, ga kuma yadda yake kallon tattaunawar.
Ana sa ran, kamar yadda ɓangarorin guda biyu suka ce, wataƙila ran Asabar za a dora. Amma kasancewar ma har an sun yadda za su tattauna din, ana ganin kamar mataki ne watakil wanda zai ba da haske a mafita. Saboda da duka ɓangarorin guda biyu suna kan wata turjiya ta cewa wacce take nuna abin ba zai yiwu ba. Domin na farko dai, misali, ita Iran da tana ganin cewa ba za ta taɓa yadda ta zo ta ƙara tattauna abin da dama ta tattauna a kansa kuma an yi yarjejeniya a kai ba. Amma Donald Trump tun wancan zuwan nasa ya zo ya ruguza yarjejeniyar, wanda ta zama ba ta tasiri ba. Sannan ta zo ta yadda za ta tattauna, amma da sharaɗin cewa sai an yi doka a majalisar Amurka wacce za ta hana gwamnati ruguza wannan yarjejeniyar. To, ita ma dai wannan buƙatar ba ta samu ba. Aka zo kuma maganar tattaunawa da ta bayan fage ta hanyar amfani da 'yan tsakiya. Shi ma da Iran ta ce ba za ta yadda ta tattauna kai tsaye ba. To, shi ma dai a ƙarshe yanzu ta yadda.
To, ko da alamun yiwuwar samun wata maslaha a wannan tattaunawa?
Zuwa a yanzu akwai wahala, saboda matakan da Donald Trump yake magana a kai matakai ne wanda su Iran sun ce ba su yadda da shi ba. Shine dole ba a yadda Iran ta yi wani abu da ya shafi makaman nukiliya ba, ko da da sunan cewa wai amfani za ta yi da shi saboda dalilai kamar na ba da wutar lantarki ko makamantansu, wanda ita kuma Iran tana ganin wannan haƙƙi ne a kanta wanda ba dokar duniya da ta haramta mata. Sannan daga cikin abubuwan shine Donald Trump yana ganin dole wannan yarjejeniyar a yi amfani da sauran, misali, makaman ƙasar Iran masu dogon zango irin na ballistic missiles, dole su ma a sa su ta yadda za a takaita wa ƙasar samar da kuma ajiye irin waɗannan, wanda shi ma ta ce baya cikin waccan tattaunawar da aka ruguza. Sannan Donald Trump ya kawo dai wasu sharaɗai wayanda ba sa cikin waccan tattaunawar wacce ya ruguza, wanda su kuma Iran suna ganin cewa komai sai dai a ƙara tattauna irin waccan.
To, idan har kamar ba a samu maslaha ba, me kake jin zai biyo baya?
To, akwai barazana gaskiya, saboda Amurka tana amfani da barazanar cewa za ta kawo ƙarshen waɗannan abubuwan koda da ƙarfin tuwo ne, kuma hakan yana nuna kamar akwai alamun gaskiya ko kuma ƙoƙarin yin hakan a zahiri, don aka yi la'akari da.
Tun satattaki da suka wuce wannan yankin yake fuskantar karuwar shigowar manya-manyan makamai da jiragen ruwa masu ɗaukan jiragen yaƙi na Amurka da shirye-shirye na yaƙi a dukkan cibiyoyin soja da suke yankin Gabas Tsakiya da wajejen kamar a ce babban sansanin su na Gabas Tsakiya da yake Qatar ko kuma wanda yake a kan kogunan kogin Indiya da ƙasashen da suke yankin. Wajen kusan sati 4 zuwa sati 5 da suka wuce a ƙarin shigowar irin waɗannan jiragen masu ɗaukan jiragen sama da manyan jiragen sama da ba a ganin su sai duk lokacin da Amurka take ƙoƙarin yin yaƙi. To wannan shine yake ba da kamar barazana.
Muhammad Kadam Sadiq Isa mai sharhi kan al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya da ke zaune a birnin Dubai. To rahotanni daga jihar Katsina a Najeriya sun ce sojojin ƙasar sun halaka 'yan bindiga fiye da 100. Ciki har da wani mataimakin kwamandan ƙungiyar ISWAP wanda aka fi sani da sunan Gwaska tare da lalata makamai masu ɗimbin yawa. Hakan dai na zuwa ne sakamakon wasu hare-hare da dakarun Najeriya da suka kai ta ƙasa da sama a wasu dazuka da 'yan bindigan suka kakkafa sansanoni a sassan jihar. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A cikin yadda Allah dakaranmu na soja na ƙasa da na sama sun yi operation a dajin Mununu, Malali da Zango da ɓangaren ɗan Sabo da ɓangaren kuma Ruwan Godiya da Jeka Arera. A waɗannan dazukan suna ƙaramar hukumar Kankara da kuma ƙaramar hukumar Mutuwa. To cikin da Allah an halaka 'yan ta'addan nan da suka damu ɓangaren Kankara.
A dai Najeriya da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari na ci gaba da karɓar manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban a gidansa.
To har su nawa aka halaka a wannan samame?
Da bayanan da suka zo mana gaskiya sun fi mutum 100. A nan ciki ma muka yi za a ma har da wani mataimakin kwamandan shi ISWAP wanda ake ce mashi Gwaska. Shi kwamandan ISWAP din sunan shi Malam daga karamar hukumar Dan Musa ya taso daga wani gari da ake ce mashi Makera ƙarƙashin Dan Alkima Ward da ke karamar hukumar Dan Musa. Sun tashi daga wannan garin Makera sun koma cikin dajin Mununu. To wannan artabu da suka yi da jami'an tsaron sojojin ƙasa da sojojin sama ya sa aka hallaka mutum biyar cikin ISWAP ɗin. Ɗaya daga cikin su shi ne wannan Gwaska ɗin wanda shi ne mataimakin shi Malam shugaban ISWAP ɗin wanda suke addaban mutane a jihar Katsina.
Amma ya aka tantance adadin waɗannan 'yan bindiga da aka ce an kashe?
To ai kamar da aka sani da yaƙi ake cikin daji tsakanin sojojin yaƙi da sauran dakarai da su ɓarayin nan. Ga al'adar su idan aka kashe musu nasu waɗanda suka rayu suna zuwa zo su ɗauke su. To mu kuma hanyar da muke samun labari shine idan aka gama yaƙin akwai mutanenmu da suke jewa cikin hikima su je su riƙa diba mana gawaki ake suke ɗauke gawaki, gawaki nawa suke ɗauke, amma suna nawa suke zuwa suna ɗaukar gawa, ko mashina nawa suka je wajen yaƙin, mashina nawa suka dawo suka zo kan hanya da gudu suka koma ɓangaren da suke ciki. To haka nan ne ake ƙirga saboda al'adar su mashin zaka ga ɗauki ɓarawo uku da bindigogi. Saboda haka idan kamar mashin 30 ya tafi aka ga mashin guda uku suka dawo, to in kai magana kaga 30 so uku kana magana mutum 90 kenan. Saboda haka idan mashin uku ya dawo ka kana magana mutum tara, to za ka cire mutum 90 cikin mutum tara. Waɗannan suna daga cikin hanyoyin da muke samu ko mutane nawa aka kashe. Kuma za a ga suna kwasa gawa suna zuwa suna yin rami suna sa su nan ma kuma rahoto na zai mana. So abin da rahoto zai mana mutane da aka kashe sun yi mutum 100.
Waɗanne matakai kuke ƙoƙarin bi don ganin irin wannan nasara da kuke batun an samu ta ɗore?
Ai kamar da muke bayani, kamar da shi kuma mai girma gwamnati ke bayani, mu tsaye muke mu ba matakin da muka ɗauka shine yaki da mutanen nan har sai sun ce ba su yi. Wanda ya ce ya bar sata za mu bar shi ya ci gaba da shi, amma wanda ya ce zai sata za mu ci gaba da yake shi ba daga kafa wannan in Allah ya yarda.
Ta yiwu yadda kuke wannan ƙoƙari na ganin kun murƙushe wannan matsala ta tsaro, haka su ma 'yan bindigan suna nasu shirin.
Mu mun lashe takobi ba gudu ba ja da baya, sai in Allah da mun samu zaman lafiya, saboda mutanen nan faɗa suke, mu ma za mu ci gaba da faɗa da su. Saboda haka idan suka ce za a ci gaba dai ba inda za a ɗaga kawa kan wannan abu insha Allah.
Dr. Nasiru wato Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina kenan. To a Katsina da kuma Yamai a Nijar yanzu ƙarfe 7 saura minti 16.
Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Ya ƙara zuwa ya mai wasu shekara
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon fili na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa.
Jama'a assalamu alaikum.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba, labari na farko da zamu fara a cikin shirin nan na wannan makon a gida Najeriya ne.
To me ya faru?
Labarin wata mata ce da ake kira Gold Ike.
To yar ina kenan a wannan jiha?
Kuma shahararriya ce a shafin TikTok domin tana amfani da shafin na TikTok tana nuna yadda take kasuwancinta na yin garin rogo.
Na intanet bbchausa.com.